Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da juz'i na biyu na huɗubar Sheikh Tukur Adam Almanar, inda malam ya yi magana game da ainihin wato rikicin Jos. Wanda a ɗazu mun gabatar muku da dogon tarihi wanda malam ya ɗauko na zaluntar al'ummar Hausa Fulani da ake yi a jihar Filato. A yanzu kuma za mu gabatar muku da juz'i na biyu na maganar malam, inda malam ya ɗauko magana filla-filla game da dalilin da ya haddasa yaƙin Jos wanda ya faru a watan da ya gabata. Yaƙin da ya bai ga kashe mutane da dama daga cikin al'ummar musulmai tsakanin Hausawa da Fulani mazauna wannan yanki. Ana kyautata zaton cewa an kashe mutane fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba sama da mutum 200. Kuma abin takaici, waɗanda suka yi kisan wasu mutane ne masu kaki waɗanda ake kira da suna 'yan sa kai da haɗin wasu ƙabilu, kamar da ya riga ya gabata a shirin da muka gabatar muku kan wannan al'amari. Wane dalili ne haddasa wannan fitina? Shin abin da kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa cewa Fulani sun yi ta'addanci ko sun je sun yi sata shine haddasa abin, ko akasin haka ne? A cewar malam, sam abubuwan da ake faɗi ba haka ba ne. Abin da ya haddasa wannan fitina shine dab da za a yi bikin Kirsimeti, wasu Kiristoci na wannan yanki suka je suka ƙwace wa Fulani shanu masu yawan gaske. A yunƙurin Fulanin na ƙwato haƙuƙuwansu ne wannan yaƙi ya ɓarke. Idan ka ce me yasa ba su kai wa hukuma kuka ba, amsa: sun kai kuka zuwa ga hukuma, amma aka dinga yi musu ji haka dawo, ƙarshe suka gamsu cewa ƙarya ake musu. To fa wannan shine sanadin waccan fitina, kamar da za mu ji daga bakin malam da masu bayanai masu muhimmanci game da wannan rikici. Saboda haka ina mana nasiha da mu saurari waɗannan jawabai har ƙarshe saboda matuƙar tsadar su da muhimmancin su.
Abin da ya faru kafin Christmas ɗin nan da kwana 3, shanun Fulani wajen 17 aka ɗebe za su yi Christmas da su. Za su yanka su yi Christmas, ba ma su saya ba, korawa suka yi. Matasa suka bi dabbobinsu, suka bi suka gansu a gidajensu, suka gaya ma hukuma DPO, ko kula su bai yi ba. Suka gaya ma local government chairman, ko ɗaga ido bai kalle su ba. Suka gaya ma jami'an tsoda, sector commanders da suke, ba wanda ya kula su. Suka ga dabbar saura kwana 3 a yanka musu dabbobinsu, da shi za su yi Christmas. Matasa suka bi suka kwato dabbobinsu. Sai aka suka yi wuta da su, sannan aka ce wai ana tuhuman su sun yi wuta. Da sun yi ihu, sai a biyo a kama waɗannan a ce su suka kai hari, alhalin ga dabbobinsu kuma sun sanar da kowa, ba wanda ya kula. Suka dawo da dabbobinsu. Sai suka yi gangami, suka zo da Hilux Hilux. In sojoji sun kora su, sun yi harbi, sun tarwatsa su, sai waɗannan su biyo su ƙona gidajensu. In waɗannan su yi clearing ɗinsu, sai su ƙona gidajensu. Kafin wannan na Bokkos ɗin nan, Ganarob, Ganarob nan, in ka sake hanyar Mangu daga Barkin Ladi za ka yi Bokkos, akwai Ganarob ƙarƙashin duwatsun nan. Suna mining, ƙabilun wajen suna tonon kuza, suna mining. Ko ya je ya sai da abin da ya samu, waya ɗaya 5,000 ne na kuza. To shi ne aka buɗe, da ana lambu su tumatir, Allah ya fito da wannan kuzan, dama Plateau an santa da wannan. Kowa ya raja'a zuwa ga tonon kuza. Waɗansu suka je suka sayar, yadda suke gaya mana, sai ɓarayi suka biyo su da daddare suka kashe su. Ƙabilun wajen ne, ba musulmai ba ne a garin. Suka ƙwace kuɗin da suka je suka sayar ɗin, suka kashe su. Gari na wayewa kawai sai aka kai report kawai. Su suna zuwa, sojoji, duk wanda rigagen da suke eriyan kawai sai suka far musu. Abun mamaki, da adduna suka je suka yi ta saran baburansu, suka yi ta sare tankin babur, su sare headlight, suka yi kaca-kaca injinan ruwansu, suka yi daga-daga da su, sannan suka kora su, suka shiga ɗakuna, suka yi sace musu kuɗaɗe, suka sace kayan 'yan kunne. Sojoji da kansu, na hukuma ne ba na hukuma ba ne, Allahu a'lam, amma they are well armed.
Suka samu ragunansu a ɗaure, suka yi ta yayyankawa, su sojojin suka yi ta jefawa a cikin truck ɗinsu. Wannan prior Christmas da kwana 3 suka zuba a truck suka tafi. Ni da kaina idan aka turo sojoji, akwai waɗansu wai Operation Rambo wanda Jonah Jang ne ya haɗa wannan team ɗin, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Kuma an tabbatar akwai randa ya kai ire-iren waɗannan Isra'ila aka musu training suka dawo. Kuma ana ba su mota wanda aka fente ta da fentin soja, su suke patrol. Wallahi wallahi duran da aka tura su patrol suka ga rago, shanu suna kiwo, za su yi cocking bindiga su harbe rago, su harbe tinkiya, su ɗaga kai su sa a truck su je su gasa. Akwai ran da suka farwa Fulani a gidajensu, sun gama abinci kenan ana zubawa tuwo da kunu da da suka far musu suka gudu, suka shiga suka cinye tuwon nan gaba ɗaya, suka sha kunun nan gaba ɗaya. Kaji kan a harbe su, zakara a gasa, wannan babu iyaka a Plateau. Tsakani da Allah mahalicci, babu iyaka. Mukan ce musu ku riƙa ɗaukan hotuna kuna turawa duk ɓarnan da aka yi. Sai aka yi na wannan Bokkos ɗin wanda ake jin an yi ɓarna, suka yi ƙone-ƙoninsu, suka wuni, suka taso daga Mangu suka haɗu da na Bokkos suka yi wannan ɓarnan. Suna ta kiranmu suna gaya mana. Akwai inda in sun shiga gidajen Fulani, sojojin irin wukan na soja za su sa su riƙa caccaka tayun mota, suna huhuda su, suna caccaka su, su tarwatsa, su shiga gidaje su ɗebi kuɗi, su caccaka tayan babura, tayun gaba ɗaya, su tafi abunsu, su caje ɗakuna. Abun mamaki, looters, ɓarayi kawai. To Allahu a'alam wanda ya je ya far musu aka samu wannan kisan da aka yi. Da shi gwamnan yana magana wai shi wannan Mutfwang ɗin yanda aka yi Dariye da ya sunnanta kisan, shi ɗan Bokkos ne, sai yanzu Allah ya juyo da local government ɗin shi su ne yanzu da ya janyo abun sai ya bar wa Birom land su suke faɗan. Yanzu kuma sai suka yanzu ne aka juya jiharsa. A zamanin shi an sa state of emergency. Bayan ya sauka ya yi shekaru nawa a prison. Yana cikin prison ɗin mutanen shi ne suka kashe baban shi, suka yi kidnapping ɗin shi suka kashe shi. Da aka tashi zaɓen nan da ya zo, musulmai suka ce su Lalong da ya zo ya kawo musu sauƙi, ya kawo security, ya ƙi ba da haɗin kai, shi su wanda Lalong ya tsayar shi za su zaɓa don a ci gaba da samun zaman lafiya, amma ba za su taɓa zaɓen candidate ɗin da Jonah Jang ya fito da shi ba. Jonah Jang da yake masharranci ne, da ya tashi fitowa sai ya fitar da candidate ɗan Mangu Local Government, Mwaghavul. Sai ya ɗauko deputy daga Birom, tunda Mwaghavul da sun ƙi su shiga faɗa, Birom kawai suke yi. To yanzu bari ya ɗauko wancan, ya ɗauko wannan ƙabilan, sai ya yi marrying ɗinsu ya haɗa su aure. Yanzu idan aka taɓa can aka taɓa nan, an taɓa wurare biyu kenan, dole waɗancan su shigo. To da aka zo aka yi yanda zai zaɓe aka yi shi, Allahu a'lam, sai waɗannan ƙabilu suka ce tun da kun ƙi zaɓen candidate ɗinmu, mu kuma ku bar mana local government ɗinmu gaba ɗaya, ba ku ba mu, muna zaman tare, kun ƙi candidate ɗinmu. Shine ‘yan Mangu-Mangu suka taso, da yake Mutfwang daga wajen ne, Nentawe kuma ɗan abin nan ne Kanke inda shi wannan ya fito. To sai Bokkos a lokacin suka tashi, in yaro ya je kiwo a harbe shi, a harbe shanun shi, in ya je kiwo a harbe shi, duk inda aka ga Bafulatani ya ɗau saniya, to sai a yi waya kawai, kafin ya wuce sai kaga an kai musu hari an kashe su. Wallahi azim haka ake rayuwa. Dab da zaɓen na akwai wani Colonel Abdulsalam ɗan Kano, Allah ya ɗaukaka shi ya masa albarka.
Shi aka kai komanda a wajen. Billahi lazi la ila illa, ko kazan wani ta zo wuce ba a taɓawa. In ya kama ka kaya kisa nan zai zartar ma da hukunci kawai shi. Kuma idan aka taɓa mutum ta nan, to sarakunan zai kamo ya ce ku fidda wanda suka yi wannan ko a bakin ranku ku. Tuni za a kawo abin nan criminal. Wala haka rayu shekara da shekaru, sun yi ta petition, sun yi ta petition, sun yi ta petition a kansa. Wai yana keta human right. Human right ɗin ma suka je za su interview da shi, da ya ce yana zuwa, wani ya ba su shawara su gudu kawai, suka ɓace daga nan har yau. Na rantse maka da Allah, idan yaro matashi Fulani ya kashe wani, wallahi nan take zai yanka mai hukunci, kuma a sa su a Hilux, a zagaya da su a gari, kowane lungu a gansu, sannan a aje su a kasuwa, a zo ana leƙa gawawakinsu kafin a je a binne su. Haka yayi ta kowa ya tsorata. Haka yayi. Yana samun ƙarin matsayi ana cire shi, wallahi wannan abun yayi resuming. Yayi resuming. To wallahi abun da yake faruwa kenan. Kun ga Operation Rainbow ɗin nan, idan gwamnati bata kashe shi ba, ta bar Operation Safe Haven, shi aka sani na gwamnati, amma waɗancan 'yan sa kai ɗin jiddun wa abadun za su je daji operation, sai su kori Fulani, sai su turo shanun, sai su sanya su a gonakin mutane, sai su tafi. In mai gona ya zo ya tura shanu, ya ga ga shanu da suka masa barna aka kai musu, sai su sa kuɗi mai tsananin gaske su riƙe shanu, sai Bafulatani ya zo ya fanshi shanunsu, millions of naira. Su suke yi. Wannan abun da ya faru a Tudun Biri na sake ma yan uwa musulmi suna maulidi drone ɗin nan, to wallahi wallahi an sake wa musulmi shi Fulani a daji ya kai sau biyar. Wannan Tudun Biri kawai gari ne yasa aka ji. A Benue nan da Nasarawa haka, waɗanda Ortom ya sa ‘yan sa kai, wanda da kullum ana cewa Fulani ne, sai da aka kama wani Tarwatse kaza, ko kaza ne Tarwatse, shine lidansu, sai da aka kama shi aka harbe shi aka samu zaman lafiya. Haka kawai za su je operation, sai su kore yaran Fulani su kashe, sai su turo shanu dubbai. Akwai inda aka yi katanga fence, sai a zo a tara shanun a ciki. Kun san abin da ake yi? Mai saniya 1000, kowace saniya ɗaya idan aka zo fansanta 50,000 ake karɓa. A ce ya yi kiwo a dajin da gwamnati ta hana, an hana grazing, an hana abin na open grazing. Mai saniya 1,000 ko saniya 100, kowace fansanta 50,000. Mai saniya 100 nawa zai bayar? Mai saniya 300, kowace babba da ƙarama 50,000 zai bayar. Haka suka yi ta fansa. Kuma abun mamaki, idan suka tsare shanu a wannan wajen, wallahi wallahi siminti suke kwaɓawa. Siminti wannan fodan kawai suke kwaɓawa a ruwa su shayar da shanun gaba ɗaya su ba, domin za su matse shanun sai sun ji kishi. In sun jo sai su kwaɓa siminti, sai su sake dabbobin su sha. Bayan ka zo ka fanshe su kowace 50,000, sai a ce kuma sai ka samo trailer ta kwashe su, don ba a yadda su keta dajin ba. Kana zuwa kuma ka yi hayan trailer kuma nasu ne, ka biya, ka je ka sauke su. Cikin sati 2 shanun nan sun mutu sakamakon siminti, ruwan siminti da suka sha. To akwai ran da sun kwashe shanun sun yi convoy a trailer suna tafiya, drone ya zo ya sake musu bomb, gaba ɗayansu da shanun da dabbobin gaba ɗaya da Fulanin gaba ɗaya aka kashe, ba wanda ya tsira. Akwai ran da suke biki, drone ya zo ya aka sake musu bomb, gaba ɗayansu suka mutu. Ƙungiyar Miyetti Allah da Fulani da ta suka je suka samu gwamna a nan Nasarawa, aka musu inda yake boda da Benue. Sarakuna da abin nan suka ce su kai ƙara can Abuja. Wallahi suka je gun Chief of Defense of Irabor ɗin nan.
Irobo ɗin ya ce, "Get out, get out from my office, fita mun a office." Ya ce shi terrorist ya san aka kashe kawai, ba ruwan shi, su fita masa. Ga dabbobi nan a kwance, a kwance, a kwance bila adadin, ga matasa nan da suke taro, gawakinsu duk sun ƙoƙƙone. A Plateau nan Barikin Ladi an sake wannan drone ɗin. Helicopter ne ta zo ta sake, amma Allah da ikon shi bai fashe ba. Yara suka je suka gan, suka ce ga wani abu kaman silinda na gas aka samu, aka samu bai exploding ba. Nan su Birnin Gwarin an je operation, kai ba a magana kawai. Ba a magana. A nan Barikin Ladi akwai ran da shanu 12,000 da ƙarfe 10 na safe fa Birom suka tasamma dabbobin nan. Suka kaɗa su, suka kori yara, matasa aka ba su labari, suka taso za su ƙwace shanunsu, sai sojoji suka shiga tsakani, wai su koma Fulanin, su ne aka ɗora musu alhakin tsaro, za su karɓo dabbobinsu. Suna gani ƙarfe 10 na safe shanu 12,000 su ɓace. Haka suka gagara. Akwai wanda gaba ɗaya ya rasa komai ne kawai. Wallahi, wallahi, kullum abin da yake faruwa kenan. Babu, su ba sa zanga-zanga, ba sa abin nan, abin da yake faruwa kullum taɓa su ake yi. Abun mamaki, shekara yau 23, akwai intelligence a wajen, akwai SS a wajen, akwai kaza da kaza da dukkan nau'in jami'an tsaro wanda suke da information, amma wallahi haka za a kace-kace da rigagen nan, baka jin wani mai magana. Kuma in addition, abun mamaki, sai a kama arɗo ɗin a kai Abuja. Yanzu akwai Arɗo Mamu da Arɗon Riyom da aka kama, GOC ne ya zo da kansa da sojoji har gidansa. Ba same shi ba, ya je neman magani, bai da lafiya. Da ya dawo sai ya buga GOC ya ce, "Oga, na ji ka zo baka same ni ba." Ya ce, "Eh." Ya ce, "Maza maza ka zo gobe, muna da magana." Daga tafiyan nan har yau ya kai shi Abuja. Faɗan na a Bokos aka yi, Barikin Ladi, a Mangu, shi kuma a Riyom yake, Arɗon Riyom, amma an kama su. Abin da fa yake faruwa kenan. Ba a taɓa taɓa wani ba in ba shi ya taɓa ba, ko ba a sani. Sannan Plateau ɗin nan babu wani ɗan arewa da ba su kashe wa mutane a wajen ba. Sun kashe Janar Alƙali, sun kashe fasinja da suke fitowa Gombe su bi ta nan, wanda suke fitowa Yola, wanda suke fitowa Bauchi, wanda suke fitowa ta North East ɗin nan su biyo wajen, kullum an kashe musu mutane. Sannan wanda aka taɓa, Fulanin da suke tashi daga kudu su yo Bauchi, su yo ina su je suna ‘yan ƙaura ɗin nan, duk wanda ya zo wuce sai an taɓa shi, an kashe shi, an kore shanun shi. To gaya mun yanda ake taɓa kowa, gaya mun su wane ne za su rama, Allahu alam. Don waɗansu in an taɓa za su yi makin wajen sai sun dawo sun rama, amma sai a tasamma rigage da suke kusa da wajen. Wallahi nike gaya muku, ko mota ta kaɗe wani wanda ba musulmi ba, in dai Birom ne ko wannan ƙabilun, in dai titin nan haka kai aka samu gawan shi, ya sha giya a mashin, mota ta kaɗe shi, to gaba ɗaya za a ƙona anguwannin Fulani da suke area. A ce su ne suka kashe shi da daddare. Haka fa ake zaune. Ba wanda ɓarayi za su kashe sai a ce su ne. In mota ta kaɗe mutum sai a ce su ne. In mota ta yi accident sai a ce su ne. To na faɗi wannan don a ji haƙiƙanin abin da yake faruwa. Shi wannan Mutfwang ɗin da yake cewa ya gano terrorist, kafin a haife shi akwai Fulani a wajen. Shekara da shekaru. Daji su suke sarewa a lokacin babu kowa sai namun daji su zauna, sai waje ya zamanto abun nan, sai ka gan su ɗaiɗaiku suna zama a gefe-gefe, sai su ce wai ƙasan babansu ne, kakanninsu ne a wajen, a tashi musu an ƙwace musu gonaki. This is the reality abin da yake faruwa. Duk wanda yake son facts abin da na faɗa akan dabbobin nan da Fulani da ake jefawa drone, zan ba su. Da yanda an kawo muna sa shi a kwamfuta. Da yanda ake shayar da su simintin, ka ga yanda dabbobin suke mokoɗewa akwai. Da inda Tiv ke kore shanun dubbai, suna kore su har suna yare, akwai su duka. Wanda yake son zan tura masa.
Su da yake a daji suke, ba mai yin magana su ji, ba mai yin ihu su ji. Sannan duk ranar kasuwa sai an shiga inda Fulani suke cin kasuwa, a kama wannan, a kama wannan, a kama, a ce an yi arresting ɗin shi, an sami, an ji labari yana da bindiga, an ji labari kawai. A ɓoye shi nan kusa, sai a ce an kai shi Abuja. Sai waɗansu riƙa zuwa, a wane, a dattijo ɗan kafa mun gan shi Abuja, za mu maka hanya, sai ka ba da 500,000 za mu mishi hanya, sai ka an ce a ƙara 500,000 ya zamanto miliyon, akwai ogan ma zan buga in haɗa ka da shi. Sai ka ga kawai wani mutum from nowhere, wai shi ne, eh, yana hannunmu, amma za mu sauƙaƙa maka, yana nan a laɓe a police station, amma a ce an kai shi Abuja. Duk sojan da yake jagorantan wannan al'amarin na cin zarafin al'umma, Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Allah ya haɗa shi da wanda ya fi ƙarfin shi. Duk mai amfani da kaki na uniform na 'yan sanda, na hukuma, na soja don cutar da jama'a al'umma musulmi, Allah tsine masa albarka, Allah hana shi jin daɗi a duk inda yake. Duk wani ɗan SS da duk wani informant na jami'an gwamnati da suke sane da wannan, da shi gwamnatin da suke sane su ɗora ma mutane, innocent people, Allah tsine musu albarka, Allah karya mulkin nasu. Ba abin da ba mu sani ba a wannan wajen. Mu ba mu taɓa maganin rahama a Plateau ba kawai. Ayi wa musulmi rahama, wallahi ba mu taɓa gani ba. Wani da an taɓa mai ka sai da ya ce kai hukuma aka, Allah ya isa, a bari kawai. Akwai na Allah da ake canja su jami'an tsaron batch by batch, akwai na Allah. Akwai mutanen kirki kamar irin su Abdulsalam da na ambata. Yana NIPSS, yana tafiya NIPSS kawai zai je promotional menene abin nan na kuru ɗin nan gaba ɗaya wanda aka sa wani ɗan kudu abu ya canja. Akwai Henry Ayola ko ya sunan shi, wanda da aka sa commander na abin nan na JTF ɗin gaba ɗaya lokacin da aka kashe su Senator Danton, shine ya je ya ce gaba ɗaya fidda Fulani a area gaba ɗaya su tafi. Da aka yi ta waya ko ina aka taso, wai a'a, wai an ga 'yan Alka'ida sun shiga area ne, karsa kada garin su yi bombing ɗinsu ne su haɗa da innocent abun nan. Kawai da an ce gagawa an same ta a titi, ba a bincike mota ne ya buge ta ko abin nan da makamantansu. Ko kasuwa wani misunderstanding ya haɗa musulmi ko Bafulatani da wani akan ciniki ko kasuwa, shikenan sai a gudu a gaya ma sojoji inda suke a unit ɗinsu, ga waɗannan fa terrorist ɗin nan sun zo, ga abin da suka mana. Sai ga kawai an kama mutum. Wallahi sai an sai da shanu fiye da kima wai an fidda shi. Wallahi rayuwan Plateau kenan. Shi yasa ba za mu gushe ba, duk wani soja wallahi da zai amfani da uniform ɗin shi yana cutan waɗannan al'umman da duk wani al'umman musulmi da duk wani ɗan ƙasa na Najeriya a kowane jiha, Allah Ubangiji ya ɗora masa azzaliman da suka fi shi. Duk abin da yake samu ta dalilin wannan ɗin, kada Allah Ubangiji ya sanya masa albarka. Duk wani mai taimakon al'umma yana sa uniform ɗin nan da gaskiya da adalci don kare rayukan 'yan Najeriya da al'umma da property nasu da mutuncinsu, Allah ya taimaka masa ya sa ya gama da aikin nan lami lafiya. Allah kuma ya sa masa mafita a dukkan rayuwarsa, ya haskaka ta daga nan duniya har ranar tashin kiyama. Amma billahi da zai abin da ke faruwa kenan. Christmas ya zo, ba za ku sayi dabbobi har ku sato na jama'a, da su za ku yi? Da su za su yi? A yi ta cewa wani gashi, amma ba ran da za a taɓa Fulatani sai ya gaya ma sector commander, sai ya gaya ma 'yan sanda, sai an buga, amma babu mai kulawa. To wannan maganan ta isa kunnen su Tinubu, ta isa kunnen su Nuhu Ribadu, ta isa kunnen su abin nan Kashim Shettima, ta isa kunnen duk wani wanda yake da kishin ƙasan nan. Ta riski Chief of Army Staff, ta riski Chief of Naval Staff da kuma Air Staff, ta riski kuma Chief of Defense Staff Musa wane ne oho, ta riske su, ta riske su. In ana son lasting solution na ƙarshe a Plateau, to kawai a bar kowa a ɗan ƙasa. Ba a fa ba su indigene fa. Har yanzu Jos ɗin nan sai dai mutum ya laɓe Gombe ya samo indigene, ya je Bauchi ya samo, ya je Jigawa ya je ya samo in yana son aiki. Wallahi wallahi, ko musulmi fa Yawansu ya kai yawan da su za su iya cin zaɓen ma, kuma ma za a iya ba su deputy governor, wallahi, amma an ƙi. Wallahi wannan shine picture hakikanin abin da yake gudana a Plateau. Babu waɗansu terrorist, babu waɗansu maciya amana ne. Jami'an tsaro su ne, jami'an tsaro su ne. Operation Rainbow ɗin nan sai an dismantling ɗin shi, sai an tarwatsa shi, federal government ta kashe shi. In ma za a naɗa yan sa kai, a naɗa 50-50 da musulmi da wanda ba musulmai ba, su riƙa zuwa tare. Amma ba masu cutar da al'umma, masu haddasa fitina iri waɗannan Operation Rainbow. Idan suka haɗa fitina sai su gudu abunsu, kuma shiga ɗakuna suke, wallahi suna looting. Kullum sai sun kira mu su gaya mana, sai sun kira mu su gaya mana. To shine wannan na yi huɗu ba akan addu'a akan azzalimi, duk wanda ake bashi shugabancin tsaro ya zalunci al'umma, to ga abin da Allah da manzonsa suka faɗa. Wannan shine haƙiƙanin abun da ke. Amma abun mamaki, in gwamnoninmu na nan za su je su gani, sai su je ba su da daɗin abun da terrorist suka yi ba. Ba sa bincike abun da terrorist suka yi. Akwai agenda na eliminating Kiristoci daga Plateau da fidda su. Iri waɗansu mushen sanatoci abin da suke faɗa a nan kenan. Shekara 23 tun 2001 a ce wai ba a san menene ciwon Plateau ba, ciwon Jos, ciwon abin nan da ake fama da shi, musamman al'umma na ƙauyuka da ba su da galihu. Wannan shine huɗubar mu, kuma muna roƙo Allah ya dammara marasa gaskiya, Allah taimaka masu gaskiya. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.